Annabi bai taɓa yin azumi 30 ba, amma ya taɓa ɗaukar na 30, kamar yadda wata riwaya ta zo sahihiya a cikin Sunan Abi Dawuda da kuma ainihin Sunan Tirmidhi. Har ya ɗauka rana tsaka, sai wasu jama'a suka taho daga ƙauyensu, suka ce su kam sun ga wata a daren jiya, don haka sun waye gari a yau ɗin nan har sun hau sallar Idi a ƙauyensu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji haka, ya sa aka yi shela aka karya azumi. To saboda lokacin sallar Idi ya wuce tun da rana ta yi tsaka, sai Annabi ya sa aka fita kashe gari aka rama wannan sallar Idi. Wannan shine hadisin da kaɗai Annabi ya ɗauki na 30 ɗin, amma bai yi 30 ɗin ba. Bayan wannan, babu wani hadisi ingantacce daga Annabi cewa Annabi ya taɓa yin azumi 30. Annabi bai taɓa yin 30 ba. Sai dai ga wani hamzari ba gudu ba, ta iya yiwuwa ka je ka leƙo wani mataccen hadisi da Ibn Mas'udin ya ruwaito a cikin Sunan Tirmidhi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin azumi 30 ba sai so biyu. Wannan hadisi hadisi ne munkarun da'ifun jiddan. Ka karanta ainihin sharhin Tirmidhi na Malam Muhammad Abdulrahman al-Mubarakfuri. Ba hadisi ne ingantacce ba. Don haka barin jaddada magana ta: Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin azumi guda 30 ba tun da yake azumin Ramadan. Kaɗai azumin da ya yi shine azumi guda 29. Ina fatar mun gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu.